Bismillahirrahmanirrahim. Ni da surukata. Babi na 5. To ko su yanzu sun daina bare kai ƙaton banza. Tunda ta fara maganar bai ce ƙala ba sai ma ci gaba da tunanin yacce zai je wa da Zainab wannan maganar yake. Wai ba da kai nake ba ne? Wato ga mahaukaciya na magana ko? To maza ka fito tun ban maka baki ba. Cikin ɓacin rai ta yi maganar. Dole ya fito ba don ya so ba, bin sa ta yi da ido ta ce, jibi yacce kai ɗan wuya, saboda tsabar jarabar matarka. Ba ta barin ka ka huta, kullum kuna ɗaka kuna abu ɗaya. Haushi da takaici ya sa ma ya fita bai ko tsaya jin mai za ta ƙarasa faɗa ba. Ya waje ya bar ta tana ta surutai. Gidan ya tafi amma kasan ya yi bala'in ɗaukar zafi. Me ya sa mama ba ta ƙaunarsa kuma ba ta ƙaunar matarsa? Wannan tsananin takurar da mai yayi kama. Shi dai matarsa babu abin da ta rage shi da shi ake ƙoƙarin cusa masa wata. Duka-duka aure wata 8 ko gama cin amarci bai yi ba shine kuma za a ɗora masa wata wahalar. In dai ba ɗan uwa uwa ba ce ba da wallahi babu abin da zai sa ya yi wani aure yanzu. Yana cikin zancen zuci sai ga kiran wayarsa. Cikin kasala ya zaro ta daga aljihunsa tare da kara ta a kunne. Cikin sanyin muryar nan mai sa shi natsuwa na yi sallama. Amsawa ya yi cikin yanayin kasala, "Dear," ya kira sunana. Amsawa na yi sannan na ce, na yi fushi wato tun da ka je shi ne ka manta da ni ko? Ko dai mama ta yi ma aure ne ban sani ba. Cikin zolaya ne maganar sai da gaban Kamal ya faɗi jin na yi maganar ko dai mama ta kira ni ta gaya min ne. Diye na sake kiransa a dabarce. Ya amsa tare da ƙaƙalo murmushin ƙarfin hali ya ce, haba ai daga ke babu ƙari na rufe ƙofa kin ishe ni zaman duniya har ma a ƙiyama. Wani irin daɗi na ji ya kama ni cikin farin ciki na ce, shi yasa nake son ka da ƙaunar ka mijina. Ina mama take? Na tambaye shi. Mama tana gida, ni na fita zaga gari ne, amma yanzu zan koma, idan na koma zan kira ki.
Amsawa na yi da to tare da kashe wayar. Shi ma kashe wayar ya yi tare da neman waje ya zauna haɗe da dafa kansa da ke sara masa. Dole yana ya nema mafita. Tashi ya da ƙwarin gwiwa ya nufi gidan. Yara ya gani zaune suna wasa a ƙofar gida. Ɗaya daga cikin yaran ya kira ya ce a ce ga Kamal ya zo. Shiga yaron ya yi ya faɗa, Jummala ta ce a ce ya shigo. Shiga ya cikin gidan cikin ƙyama domin babu wata alamar tsafta a gidan. Jummala shigar Kamal ta yi har cikin ɗakinta da ke ta tsami da alama akwai kwanukan abincin da suka ci ba a wanke ba. Kamal ya samu wata 'yar guntuwar tabarmar tsakar ɗakin ya zauna ya gaida innarsa cikin girmamawa da mutunci. Ita ko sai washe baki take yi ta ga siriki. Ruwa ta kawo masa cikin wani kwanon sha da gani ya sha wahalar duniya. Cikin ƙosawa Kamal ya ce ina Sahurar? Ya tambaya domin ya ƙosa ya gama uzurin da ya kawo shi ya fita daga ɗakin saboda wani uban zarni da ke bugunsa. Washe baki ta yi tare da sosa kanta kamar wata mai kwarkwata ta ce na aike ta amma yanzu za ka ganta ta shigo. Ka sha ruwa mana kafin ta zo. Cikin yi masa tayin ruwan da ta kawo masa. Bai kai ga duba ruwan ba ya ji hayaniyar yara a tsakar gida. Nan da nan Jummala ta duka tsakar gida haɗe da sakin labulen ɗakin saboda kar Kamal ya hango abin da ake yi. Dakatar da yaran ta yi daga ihun tare da kwanto kuɗi ta ba wa yaran ₦100 ta ce su yi haƙuri su je su raba, saboda kar hayaniya ta sa Kamal ya gane me ake ciki, tunda ta san halin 'yarta. Kama hannun Sahura ta yi ta ce don ubanki ki nutsu ga Kamalu ya zo ganin ki, jibe ki kamar wacce ta yi wasan kura. Zumburar baki ta yi ta ce ke kika sani ko wasan kurar na yi. Bata gama magana ba ta buge mata baki ai kuwa ta saki kururuwa kamar za ta fasa gidan, wanda kowa sai da ya fito. Kamar wata hargitsatsiyar yarinya ya gani hannun Jummala tana ta zunduma ihu. Addu'a ya a zuciyarsa Allah ya sa ba wannan yarinyar mai kama da ragowar aljanu ba ce zaɓin maman nasa. Cikin rashin gaskiya Jummala ta ce ka koma ciki bara mu shigo. Ras gabansa ya faɗi. Wannan ce kuwa ai sai ya ji wani baƙin ciki ya ƙara ƙaruwa a zuciyarsa. Komawa ya zauna amma tabbas babu yacce za a yi ya auri wannan yarinyar mai kama da ragowar jinnu. Ɗakin suka shigo Jummala da yake ta ce Kamalu ga Sahurar nan. Na ganta kawai ya ce tare da kare mata kallo. Tana tsaye kyam kamar wata gunki sai karkaɗa jiki take yi kamar wata mai shirin dambe. Dariya ma ta so bashi yanzu wannan abar zai zauna da ita lalle ma mama ta gama da rayuwarsa. Ke baki iya gaisuwa ba ne Jummala ta faɗa tana ƙoƙarin jan hannunta akan ta zauna. Buɗar bakinta sai cewa ta yi yo ni wa zan gaida tunda ban ga kina gaida tsohona ba. Haɗe da murguɗa wa uwar baki. A'a ba sai ta gaishe ni ba ta riƙe abarta ni zan wuce. Ya ce tare da miƙewa ya ciro kuɗi a aljihunsa ya ajiye musu kan tabarmar da ya tashi a kai. Ita ma miƙewa ta yi tana masa godiya haɗe da turo Sahurar waje a nufin su gana. Cikin azama ya sa takalminsa ya fito daga gidan dagab yake da kwara amai. Bai bari ma Sahurar ta fito ba ya koma gidan mahaifiyarsa.
Tana zaune tana shan iska ya shigo kamar an jeho shi. Tashi ta yi tana gyara ɗankwalinta ta ce, lafiya kamar wanda ke tsoron kar a kama shi? Bai ba ta amsa ba sai da ya zauna ya kalle ta da natsuwa ya ce, gaskiya Mama ba zan iya auren wannan yarinyar ba. Haba Mama, ya kike so na yi da rayuwata don Allah? Idan kin ce in auri wannan abar. Tsira masa ido ta yi sai da ta bari ya gama maganar ta ce, wallahi Kamalu in dai ni na haife ka sai ka auri Sahura yau ba ma sai gobe ba. Ka ji na gaya ma. Tana faɗa ta miƙe ta ɗauki gyalenta ta yi hanyar waje. Don Allah Mama ki yi haƙuri ki bar wannan maganar, ki bari in gaya ma Zainab kafin a yi bikin nan, don Allah Mama. Ya dakatar da ita daga shirin fita daga gidan. Juyowa ta yi cikin masifa ta ce, ga uwata ita Zainab ɗin ko? Na ce ga uwata ko? To wallahi ka sa tsiya sai ma ka saki Zainabu a kan Sahu. Na yarda Mama na yarda. Cikin sauri ya katse ta domin raba shi da Zainab tamkar raba shi da rayuwarsa ne. Ka yi ma kanka gata kuma yau za a ɗaura auren nan na gaya ma. Cikin share hawaye ya ce ki yi duk yacce kike so Mama. Na amince. Sai ga wasu hawayen sun ƙara zubo masa. Fita ta yi daga gidan, gidan su Jummala ta je domin so take a ɗaura auren bayan magariba. Tana so ta nuna mishi ita ta haife shi ba shi ya haife ta ba. Tana zuwa kuwa ta samu mahaifin Sahura ƙofar gida cikin fara'a ya tarbe ta, tare da gaisawa. Cikin jin daɗi ita ma da ganinsa ta gaya masa buƙatarta. Take kuwa ya amince ya ce bayan magariba ɗin a ɗaura idan ya so gobe sai ya tafi da matarsa. Tun da ya riga ya zo abin duk na gida ne. Nan ta ƙara ba da wani kuɗin a sai goro da sweet wanda za a raba wa jama'a. Sosai Malam Tsalha ya yi farin ciki da wannan aure ko banza zai huta da neman masifar Sahura da haɗa shi faɗa da jama'a. Allah ne ya amsa addu'arsa ya kawo mai raba shi da jidali. Sallama ta yi masa ta ce za ta dawo zuwa anjima domin kawo wa amaryar kayan da za ta sa gobe. Shi dai godiya ya dinga yi kamar zai faɗi, domin ai shi ya kamata ya mata godiya za ta raba shi da alaƙaƙai. Komawa ta yi ta sa dole ya je kasuwar garin ya siyo atamfa guda biyu da gyale da takalmi da kayan kwalliya da duk abin da amarya za ta buƙata. Ba da son ransa ba ya tafi, ji yake yi kamar ya gudu ya bar garin, wai shi za a yi wa auren dole, auren ma na wulaƙanci, a haɗa shi da mahaukaciyar yarinya. Domin kwata-kwata ma ba ta yi kama da masu hankali ba, inda yake jin daɗi ma ya ga kamar ba ta son shi, babu wuya zai rabu da ita, shi kaɗai sai ya sakar ma kansa murmushi ya san yadda zai yi ma. Cikin kwanciyar hankali ya gama duk siyar abin da ta ce har ma da ƙara wasu domin ya nuna mata ta isa da shi. Ta ji daɗi sosai ganin kayan da ya kawo. Tashi ta yi ta ce bara ta nemi tela da zai ɗinka kafin gobe da za su wuce, domin har ita za a tafi ta ga kamun ludayin zaman kafin ta dawo. Bai wani damu ba ya ce Allah ya dawo da ke lafiya. Ta tabbata an ɗaura auren Kamal da Sahura a kan sadaki ₦20,000 laƙadan ba ajalan ba, a masallaci bayan sallar magariba. Ɗaurin aure kam ya yi albarka, mutane sai zuwa suke don gulma su ga waye angon. An tashi lafiya kowa ya watse. Kamal don baƙin ciki har kuka sai da ya kamar shi wai aka ma auren dole. Wannan wani irin cin fuska ne da wulaƙanci, amma babu komai. Allah yana gani kuma shi zai ba shi mafita. Ƙarfe 8 na ga bai dawo ba, kiran wayarsa na in ji ko lafiya. Ɗaga wayar ya kamar dama jira yake in kira shi. Uwar gida kuma amaryata haka na ji ya ce da fara'a a fuskata kamar yana ganina. Na amsa da angona me ya riƙe min kai na ga baka dawo ba? Na tambaye shi cikin tuhuma. Afuwa baby na, gobe ina nan dawowa da wuri zan yi kewar jikinki yau ki kula min da kanki kin ji ko? Cikin jin daɗi da kalamansa na ce insha Allah. Kai ma ka kula min da kanka ka ji hubbi na. Insha Allah kar ki damu tare da ce min sai da safe. Da farin ciki na kashe wayar ina son mijina sosai. Washegari amarya Sahura ta shirya tsaf cikin kayan da Mama Furera ta kawo mata kamar gaske, don ko ita kaɗai ta san muguntar da take shiryawa a zuciyarta. Lallai za ta ci uban Mama Furera tunda ta sa an yi mata auren dole. Sun shirya tsaf su ma su Mama Furera da Kamal suka zo gidan su Sahura don tafiya. Bata nuna komai ba Jummala har da kuka. Mama Furera ta ce mata ki bari idan na dawo sai ke ma ki zo ki ga ɗakin 'yar taki. Ba komai ni ma zan yi ƙoƙarin siyo mata kayan buƙatu na gida kafin nan. Tunda aure ya zo babu shiri. A'a kar ki damu shi Kamalu zai siya bara na tafi saboda mu isa da wuri. Mama Furera ta faɗa tana mai kama hannun Sahura da ta zabga uban jan baki da uwar hoda kamar wata aljana. Shi dai Kamal su yake jira ya ƙosa ya ga matarsa, don wannan ba mata za a kira ta ba sai dai mahaukaciya. Har tasha suka raka su ana ta ban-kwana. Kamal mota ya haye ya bar su su gama sallama.
Bayan sun hau mota kowa ya zauna direba ya ja suka fara tafiya. Hankalin Mama Furera ya kwanta. Har ta fara gyangyaɗi sai Sahura ta ce mata, "Hure, ni fa fitsari nake ji aradu." Tana yi tana matsa ƙafa. "Ke wai baki iya sakaye suna ba ne sai ki kira ni gatsal kamar wata sa'arki?" Maman Furera ta ce mata. "Wallahi zan yi a nan idan baki ce a tsaya ba," ta faɗa tana ƙoƙarin kwance zaninta. Kamal shi dai yana gaba bai san me ke faruwa ba. Da ƙarfi Maman Furera ta ce, "Tsaya direba, 'yata za ta yi fitsari." Birki ya ja tare da cewa ta yi sauri. Ɗirgawa ta yi kamar fitsarin za ta yi sai ta yi cikin daji a guje kamar wata barewa. Maman Furera na ganin haka ta ce, "Kamalu za ta gudu, ku kamo ta." Sai ta fito ta bi bayanta ita ma a guje. Wata bishiya ta samu ta haye tana hango Maman Furera na zuwa sai ta ƙwala wata uwar ƙara haɗe da kururuwa. Tuni cikin Mama Furera ya tsure ta zata aljanu ne. Waɗanda suka biyo ta a baya su ma neman Sahurar suka dinga yi. Sai can wani ya hango ta kan bishiya. Da ƙyar aka sauko da ita. Shi kam Kamal don haushi ko fita daga motar bai yi ba sai ma ya yi kamar ba tare suke ba. Hango su ya yi Mama gyale a hannu tana ɗingishi tsabar azabar gudun da ta yi. Duk ta taka ƙaya a ƙafarta. Wanda ya sauko da Sahura daga kan bishiyar riƙe da ita don kar ta kuma guduwa. Fuskar Mama babu fara'a ta ce masa, "Sannu ɗan mulki, matarka na shirin gudu kai kana mota ko? Wato tun da ni na auro maka ita ni zan yi wahala da ita." "Ki yi haƙuri Mama," haka kawai ya ce, amma a zuciyarsa godiya ya ma Allah da ya amsa addu'arsa. Tun yanzu ga shi Allah ya fara saka wa Zainab. Motar suka koma suka zauna babu wanda bai tsine ma halin Sahura ba, ita kuwa ko a jikinta, kana kallon ta ma sai ta zabga maka harara. A haka har suka isa cikin Katsina. Kwalliya na sha ina jiran Hubbi domin ya daɗe bai iso ba. A tunanina shi kaɗai zan gani shi ya sa na sa ƙananan kaya domin ba ƙaramin kyau suke min ba kuma yana matuƙar son in sa masa su. Na kira wayarsa ba ta shiga duk hankalina ya tashi ganin bai kira ni ba ga shi har magariba ta kusa. Ina dai addu'ar Allah ya sa lafiya. Ba su shigo ba sai gab da isha'i da murnata na fita don tarbarsu amma me zan gani? Mama Furera na gani da wata birkitattiyar yarinya sai raba ido take. Harara Mama ta watso min tare da bina da ido. Cikin sanyin jiki na matsa dole na maida murna ta ciki domin an dawo da mai hana ni sukuni. Mai da kaina na yi ƙasa tare da cewa, "Mama sannu da zuwa, ya hanya, da fatan kun zo lafiya. Idan ban zo ba da za ki gan ni ne?" Na ce idan ban zo ba za ki gan ni ne? Baƙar makirar Allah munafuka karuwa. Ban san lokacin da hawaye suka fara zuba a idona ba. Wai ni da mijina kuma a kira ni da karuwa. Sai a lokacin na tuna da kayan da nake sanye da su. To ko shi ya sa ta kira ni da karuwa? Sahura ce ta katse mu da cewa, "Hura ni fa na gaji kun bar ni nan a tsaye kamar wata gunki. Gaskiya ma ni yunwa nake ji." Sahura ta faɗa kamar za ta kai wa Mama Furera duka. Cikin lallashi Mama Furera ta kalle ta ta ce, "Ke da kike amarya ai kaza ma za ki ci ba abinci ba." Ras gabana na ji ya faɗi mai Mama take nufi? Kar dai aure ta yi ma Hubbi. Duk cikin zuciyata nake maganar. "Matsa ki ba mu waje mu wuce," Mama ta katse ni daga tunanin da nake yi. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.